Maganar rubutu a cikin hadisi, domin manzo Allah bai yi rubutun sha ba. Rubutun sha dai, shi yasa za ku ga rubutun sha akwai saɓani mai ƙarfi a tsakanin mutane. Imam Malik ya ce rubutun sha haramun ne kwata kwata, saboda babu shi a musulunci asali. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, amma tofi kan kowane malami ya yadda. To sannan da Imam Malik zai dawo a yau ya ga yadda ake rubutun sha, da fatawarsa sai ta fi ta jiya zafi. Saboda rubutun sha da kake gani, na farko akwai abubuwa da yawa wanda za su iya kai mutum zuwa ga kafirci a cikinsa. Kaɗan daga ciki, rubuta abin da ba ƙur'ani ba, ba addu'a tabbatacciya daga annabi ba, irin abin da ake ce da shi hatimi. Ko duk da hatimin zaka gane da yawa, inda a ce muna da hankali, muna da wayo, muna da ilimi, damfara ce da rufa ido. Wani hatimin sai ka ga an yi maka wani abu kamar manjagara, uku ce ta larabci, ita ukun larabci in ka kifa ta ƙasa manjagara ce, kamar bakwai ce ta bature, ba kwanciyar magirbi ba kenan. To sai a tunda an san kai galmi galmi ne, baka je makaranta ba, sai a maka manjagara ya kalli kar ukun larabci, a yi maka wawa keken zero ko tayan mota. To kai sai ka ɗauka wani abu ne, biyar ce fa ta larabci, da ita da five ta bature duk fa five ce. Amma yanzu da za a zo a rubuta maka 1 2 3 ko ABCD, a ce ka ABCD ka je ka rubuta abin nan ka sha, sai ka ki sha. To amma shi ka sha a can. Da yawan mutane saboda rashin ganewa, rashin wayo, sai a ta damfara su da wannan. Sai a ce maka wai hatimin Annabi Suleiman. Abin tambaya, waye ga Annabi Suleiman har ya ganin hatimin? Yanzu dan Allah, ba hatimin Annabi Suleiman ba, ita kalmar hatimi yau me take nufi? Zobe fa kenan, zobe. To yanzu ko zoben Shehu Dan Fodiyo aka ce ka nemo, ba an haɗa ka da aiki ba, bare na Annabi Suleiman. Annabi Suleiman tsakaninsa da manzo Allah fa dubunnan shekaru ne fa, dubunnan shekaru. Amma ce maka wai ga hatimin Annabi Suleiman, kuma ka je ka rubuta kai ta sha. To wannan kaga na farko kenan. Na biyu, tawadodin da ake yin rubutun ake sha, abu ne wanda a hankalce bai dace a sha shi ba. Duk wanda ya san yadda ake tawada ya san tawada bata dace a sha ta ba. Tawadar da tafi kowace tawada tsafta ita ce ta wanken bayan tukunya. Tukunya dai da ka gani, ko ta ƙasa ko ta ƙarfe, in aka ɗora ta akan murhu ta yi wuta, ta yi wuta, bayan ta ba yana baki ba, to wannan tawadar ta wanke, a je a wanke bayan tukunyar, ita tafi kowace kyau. Amma akwai tawada ta zige, wanda shi wannan zigen in aka gaya maka abubuwan da ake yi zaka sha mamaki. Wani zigen tsumma ce ta bola ake ƙonawa a.